Mun buƙaci ƙarin rundunonin soja wanda za mu girke su akan wasu iyakoki da muke gani. Da sadda 'yan ta'addan da suke zagayawa ta nan wajen suke samun makafa da suke shiga. Abin da muke ƙoƙari da yanzu ba wai a jira masu kawo hari ba, mu ma mu iske su inda suke a kai masu hari. To wannan shine muka roƙa daga gare su, kuma cikin ikon Allah sun ansa wannan roƙo namu.
Kun yi magana da shi gwamnan yayin da yake hutu haka?
To wannan karo dai mai girma gwamna hutu ya tafi, amma dai saboda matsalolin da ake samu ba cikin hutun yake ba. Domin baya da natsuwa, muna ta magana da shi kowace rana tun daga lokacin da abin nan ya faru.
Wasu mutanen jihar Katsina suna cewa gwamna baya nan ya tafi hutu a ƙasashen waje, kai kuma a matsayinka na muƙaddashin gwamna ka tafi jihar Kogi jaje a yayin da ake haka ne aka kai wannan harin, suna zargin an bar jihar cikin alhini. Kamar me za ku ce ga masu wannan zargi?
Wani al'amari dai ba abu ne da aka tsara ba, kuma ba wai zama ne aiki ba, ko daga ina kake a wannan lokaci magana ce ta ba da umarni.
To amma abin da mutane suke magana, Your Excellency, shine ga jiha tana alhini, kai kuma muƙaddashin gwamna ka tafi wani wuri, haka ake ganin kamar gida ya fi ka tsaya ka jajanta da mutanen gida.
To wannan abu da ya faru a lokacin da ba mu na tafi wani mitin a Abuja, daga can ne na tafi jihar Kogi, kuma muna can wannan al'amarin ya faru. Saboda haka muka ba da umarni ga sakataren gwamnati ya jagoranci tawagar gwamnatin da su tafi. Saboda haka ba wai muna jihar ba ne abin ya faru muka tafi. Muna jin wannan labarin muka dawo cikin dare, tun da safe na hau jirgi ƙarfe 10 da safe ma ina garin nan.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da muƙaddashin gwamnan jihar Katsina, Honorable Faruk Lawal Jobe. Your Excellency, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Zahardi.
Wannan hari da aka kai a ƙauyen unguwar Mantau na Malumfashi ya girgiza Najeriya gaba ɗaya. To kawo yanzu me kuka yi ne domin kare mutanen ƙauyen da ma kwantar musu da hankali?
To alhamdulillah, tun daga wannan abu ya faru an je an mun sanar da jami'an tsaro, kuma mun tura jami'an gwamnati sun je an jajanta ma waɗannan mutane. Kuma yawanci in irin wannan abun ya faru akwai tallafin gaggawa da ake kai ma iyalan wanda abubuwan nan suka faru gare su. To jami'an gwamnati a ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnati da kwamishina na kula da harkokin tsaro da sauran jami'ai sun je sun jajanta ma mutanen nan, an ga halin da suke ciki, an ba su taimako na gaggawa. Sannan kuma akwai abubuwan da ake tsara wanda za a je daga baya na kai musu tallafin kayan abinci da sauran abubuwa. Sannan kuma mun kai kokenmu ga jami'an tsaro, musamman dai ni a lokacin ina Abuja na yi mitin da shugaban hafsar sojoji na Najeriya, to mai kula da harkokin tsaro, Major General Christopher Musa. Na faɗa mashi irin halin da muka samu kanmu da irin ƙoƙarin da muke da kuma irin gazawanmu. Saboda kamar kira da babban murya na cewa to yadda yanayin ya nuna yanzu, to ƙoƙarin da muke yi dole ne sai gwamnatin tarayya ta shigo ciki, sojoji na sama da na ƙasa sun taimaka mana. Domin wannan wuri yankin yana da wahalar shiga, kuma 'yan ta'addan nan sun yi amfani da wannan damar domin mutanen ƙauyukan suna ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ƙoƙarin kare kansu. To suka mamaye su sai da suka ga suna masallaci lokacin sallah asubahi sannan suka zo suka far musu. Amma duk ƙoƙarin da suka yi a baya mutanen sun yi ƙoƙari inda su ma sun samu nasara akan duka 'yan ta'addan da suka yi ta ƙoƙarin su shiga. To saboda haka kasancewa wurin lungu ne, yawanci in aka tashi irin wannan kafin a isa wurin ma sun yi ta'addancin su sun ƙare.
Taimakon da kuka nema daga wuraren rundunar soja kamar wurin Janar Christopher Musa, wani irin kalar taimako ne kuka nema wanda a yanzu haka babu shi a ƙasa?
Abin da muke ƙoƙari cewa wuraren saboda yadda yanayin su suke, muna son a ƙara mana jami'an tsaro musamman sojoji. Akwai wurare na musamman wanda ba na son bayani akan saboda matsala ce ta tsaro. Amma dai mun buƙaci ƙarin rundunonin soja wanda za mu girke su akan wasu iyakoki da muke gani. Da sadda 'yan ta'addan da suke zagayawa ta nan wajen suke samun makafa da suke shiga, musamman daga yankin Faskari, Kankara nan suke tahowa su tsallako har su shigo Malumfashi da Bakori da wasu yankuna ko na Funtuwa. To akwai wuraren da muke son mu dace. Maimakon a ce kullum sai abu ya faru ake zuwa a kai ɗauki, kuma kafin aje sun gama abin da suke sun gudu. To idan aka girke mana sojoji a irin wannan yankuna, Saboda shirin ko ta kwana da kuma ƙoƙarin datse waɗannan yankuna. To sannan kuma baya ga haka, muna ba su cikakken rahotanni wanda muke samu daga ɓangarori da dama, musamman na mutanen da ke zaune wannan yankuna, na wuraren da suke sansani bakin daji ko kuma cikin dajin da barayin nan suke. To duk dai muna son abin da muke ƙoƙari da yanzu ba wai a jira masu kawo hari ba, mu ma mu iske su inda suke a kai masu hari. To wannan shine muka roƙa daga gare su, kuma cikin ikon Allah sun ansa wannan roƙo namu, domin gobe bayanin da nake da shi daga sanata mai kula da Katsina Central, wanda kuma shine shugaban kwamitin sojojin ƙasa na majalisar tarayya, wato Senate, ya je sun gana da sauran 'yan majalisa masu wakiltar jihar Katsina a majalisar dokoki. Sun je sun yi magana da shi Chief of Defense Staff da Chief of Army Staff, sun ba su tabbacin cewa za su ƙara mana jami'an tsaro da kuma kayan aiki. Kuma a gobe nan nake shirin tarbar shi Chief of Army Staff, don zai zo mu ƙara zama da su, mu ƙara ga musu duk hanyoyin da muke son su taimaka mana.
To gwamnan jihar Katsina a Dikko Umar Radda yanzu haka yana hutu, kuma a matsayinka na mataimakinsa kai ne muƙaddashin gwamna, ma'ana kai ne aka miƙa wa ragama, kake da ƙarfin ikon jagoranta wannan jiha. Kamar kun yi magana da shi gwamnan yayin da yake hutu haka?
To wannan karo dai mai girma gwamna hutu ya tafi, amma dai saboda matsalolin da ake samu ba cikin hutun yake ba. Domin baya da natsuwa, muna ta magana da shi kowace rana tun daga lokacin da abin nan ya faru. Muna kiran shi, muna shawarwari, muna tattauna game da matsalolin nan da kuma irin hanyoyin da muka yi, saboda shi ma ya kama waɗanda zai iya magana da su a matsayin shi na gwamna da kuma mu waɗanda muke iya magana da su. Kuma a wannan ne ma kafin in baro Abuja ya bani umarnin cewa ya tsara mana mu je ga su hafsan hafsoshin soja da sauran waɗanda ya kamata mu magana da su. Kuma dama muna da wannan shirin tun kafin ya tafi. To Allah cikin ikon shi dai kuma abin ya zo ya faru. To amma dai duk da haka yana sa baki, kuma da yawun shi su wakilanmu da ke gwamnatin tarayya suka je suka yi mitin yau, kuma suka je suka yi koke ga wannan rundunonin sojoji domin kawo mana ɗauki.
To wasu mutanen jihar Katsina suna cewa gwamna baya nan ya tafi hutu a ƙasashen waje, kai kuma a matsayinka na muƙaddashin gwamna ka tafi jihar Kogi jaje, a yayin da ake haka ne aka kai wannan harin, suna zargin an bar jihar cikin alhini. Kamar me za ku ce ga masu wannan zargi?
Wani al'amari dai ba abu ne da aka tsara ba, kuma ba wai zama ne aiki ba. Ko daga ina kake a wannan lokaci, magana ce ta ba da umarni. Mai girma gwamna ko da ya ba da zai tafi hutu, handing over ya. Saboda haka a matsayin ni ke riƙon jihar nan a halin yanzu, kuma aikin nan kamar da na faɗa maka ba sai an zanna wuri ɗaya ake yin shi ba, duk inda kake kana iya magana da mutane, kana iya ba da umarnin a yi duk abin da ya dace. Magana zuwa Kogi, mai girma gwamnan jihar Kogi mahaifin shi ya rasu, saboda haka muka je yi mashi ta'aziyya. Kuma a radda wannan abin ya faru, mai girma sakataren gwamnati, wanda shi ma tsohon mataimakin gwamnati ne a jihar Katsina kuma shi ne sakataren gwamnati yanzu, shi ya tafi da kwamishinan tsaro da sauran jami'an tsaro suka je suka yi ma mutanen nan jaje. Saboda haka a ɓangaren gwamnati da ana nan da ba a nan, inda ba zanna ake wuri ɗaya ba, dole ne abubuwa ba za tsayawa suke yi ba. Saboda haka jama'a su yi haƙuri, duk inda muke aikin nan ake yi, ba yawo ake ba.
To amma abin da mutane suke magana, Your Excellency, shine ga jiha tana alhini, kai kuma muƙaddashin gwamna ka tafi wani wuri, haka ake ganin kamar gida ya fi ka tsaya ka jajanta da mutanen gida.
To wannan abu da ya faru a lokacin da ba mu nan. Na tafi wani mitin a Abuja, daga can ne na tafi jihar Kogi, kuma muna can wannan al'amarin ya faru. Saboda haka muka ba da umarni ga sakataren gwamnati ya jagoranci tawagar gwamnati na su tafi. Saboda haka ba wai muna jihar ba ne abin ya faru muka tafi. Dama muna can wannan abin ba san zai faru ba, kuma ya faru a lokacin da ba mu nan. Saboda haka cikin gaggawa muka umarci sakataren gwamnati ya je ya jajanta mu mutane, kuma ya kai halin da ake ciki don ya ba gwamnati rahoto da irin taimakon da ya kamata a mutane da kuma matakan da za mu ɗauka na gaba.
Har yanzu kuna Kogi ɗin ne haka ko Abuja ba ku koma ba, ko kun koma Katsina?
A'a, na dawo Katsina. Na dawo Katsina. Kogi wanda muka je maran nan muka dawo. Muna jin wannan labarin muka dawo cikin dare, tun da safe na hau jirgi ƙarfe 10 da safe ma ina garin nan.
To a matsayinka na wanda ke riƙe da jihar Katsina a yanzu haka, muƙaddashin gwamna, kamar wani umarni ka ba da ko mataki ka ɗauka ga jami'an tsaro ko Ga jama'a dai yadda za a kasance an kare su mutanen nan na ƙauyen Mantau da dai sauran ƙauyuka da suke fuskantar barazanar 'yan bindiga a Katsina?
To mu a matsayin mu na gwamnati, matakan da muka ɗauka na gaggawa shine yanzu gobe za mu Security Council meeting na jiha. Kuma muna jin wannan abin da ya faru har mun so ƙara so motocin sulke guda takwas, mun ba da oda a kawo su cikin gaggawa, kuma a yau da nake baka tabbaci da yamman nan sun iso jihar Katsina. Saboda haka za mu hallata su ga sauran hukumomin tsaro da muke da shi, kuma yi tsarin da za a ci gaba da kare wannan al'amarin. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da muke yi a yau zuwa yamman nan da nake gaya maka, motocin na sun zo guda takwas.
Kafin gwamna ya dawo daga hutun da yake, kamar a matsayinka na muƙaddashin gwamna, me kake sa ran ganin cewa an cin masa kafin ya dawo da za ka iya nuna masa yayin da za ka sake maida mishi da mulkin jihar?
To wannan kasance gwamna baya nan ba harkar gwamnati ba ta tsaya ba, kamar yadda ne bayani a baya. Babu matakin da ba mu iya ɗauka. A yau a matsayin gwamna nake mai riko. Saboda haka kuma a cikin ina riƙon nan ne yau muka ba da umarni aka kawo motocin nan wanda na sulke. Kuma da za mu yi security meeting gobe, wato majalisar tsaro ta jiha za ta zamna gobe, duk da dai weekend ne, ranar Asabar ne, amma mun kira wannan meeting cikin gaggawa. A nan ne za mu ƙara ɗaukar wasu matakai. Kuma kamar yadda ne bayani a baya, hafsan sojojin ƙasa na Najeriya zai zo gobe, shi ma za mu sake zama da shi mu gane irin tsare-tsaren da muke so da irin matakan da muke son a ɗauka. Saboda ba zan so tun da meeting ɗin nan ba a riga aka yi shi ba in bayyana abin da matsayin da ba mu cimma ba, amma dai ina ba da tabbaci cewa babu abin da zai tsaya. Kuma daga abin da muka yi a baya muna ta ƙarawa mu tabbatar da cewa an samu nasara akan wannan al'amari. Kuma wannan abin da ya faru, amma dai abin bakin ciki ne, abin alhini ne, amma duk da haka nan ana samun ci gaba a ɓangaren tsaro a jihar Katsina. Ba za mu iya mantawa ba da cewa lokacin da muka zo, ga ƙoƙarin da muka yi na community watch a cikin matsin da aka sa ma wannan 'yan ta'adda. A yau muna da nasara a local government guda huɗu cikin takwas da ke bakin dajin nan. An zo an sasanta da 'yan ta'addan nan a matakan ƙananan hukumomi da communities. Har yau an samu nasarar ganin an daƙile wannan al'amari, an yi sulhu a ƙaramar hukuma guda huɗu cikin guda takwas ɗin nan, da Jibiya da Batsari da Safana da Ɗan Musa. Kuma sauran nan ma mutanen ƙauyukan nan ko kuma mutanen karkara suna ta magana da waɗansu 'yan ta'addan da sun gaji da halin da suka samu kansu, suna ƙoƙarin su ga cewa sun yi saranda, an zo an samu zaman lafiya. Saboda haka jama'a muna ƙara jawo hankalin su da su ƙara taya mu addu'a, su yi haƙuri, kuma gwamnati ta ci gaba da jajircewa. Kuma in Allah ya da wannan al'amarin kamar aski ne, in ya zo gaban goshi an ce ya fi zafi. Yau 'yan ta'addan nan sun koma waɗannan ƙananan hukumomi guda huɗu da ke bakin dajin nan, daga nan suke shigowa su ne mana ɓarna. Amma wannan guda hudun da na lissafa a baya, cikin ikon Allah an samu zaman lafiya, an buɗe kasuwanni, mutane na zuwa gona, babu wasu matsalolin da ke faruwa a wannan.
Excellency, ka fito daga ƙaramar hukumar Kankara inda ita ma tana fuskantar matsala. A baya-bayan nan muna samun rahotannin ƙaruwar matsalar tsaro daga yankin Funtuwa har zuwa Malumfashi ɗin nan, unguwar Matau inda aka yi wannan ɓarna. Kun san da wannan matsalar cewa ba nan kaɗai ba ne ba, koko dai inda dai aka kai hari ne kuke da masaniya misali?
Yawan labarin da nake baka wanda muke da tabbacin shi shine ko jiya jami'an tsaro a wani wuri da ake ce ma Malale, in ka fita yammacin garin Kankara, sun yi artabu da waɗannan 'yan ta'adda, a ciki har sun kashe 'yan ta'adda guda bakwai, sun samu baburan su guda huɗu wanda suka da su. Saboda haka yaƙin yanzu ya koma wannan ɓangaren, abin da ya kama da Kankara, a Faskari, Sabuwa da Ɗandume. Kuma abin da muka fahimta shine mutanen nan yawanci suna samun goyon baya daga jihohin da ke kewaye da mu. In ka duba daga wannan ɓangare muna iyaka da Zamfara, muna iyaka da jihar Kaduna. Saboda haka sukan yi gayya daga wannan ɓangaren su shigo na yadda suke faruwa. To amma dai akwai matakan da muke ɗauka, ana ci gaba. Kamar yadda na baka tabbaci, a jiyan nan ma sai da aka wannan arangama an kashe akalla 'yan ta'adda guda bakwai. An samu baburan su guda huɗu wanda aka ansa da sauran makamansu. Ana ta ƙoƙari a ga cewa dai gaba ɗaya dai an daƙile dukkan wani shiri da suke da shi na ci gaba da ta'addanci a jiha gaba ɗaya, tunda an yi nasara yanzu a local government guda huɗu. Sauran local government guda huɗu ne muke fuskanta.
Da zaran ka dace wannan, to wannan local government guda takwas za su ke iyaka da dajin Rugu.
Wannan harin ya faru na unguwar Mantau kenan, ya faru ne a ƙarƙashin ikonka a matsayin muƙaddashin gwamna. Kamar yaya ka tsara ɗaukar matakai yadda zai kasance an tuna wannan lokaci da abu ya faru, gwamnati ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ba zuwa ta'aziyya kaɗai ba?
Kwakwaran matakin da na ce maka mun ɗauka zuwa yanzu shine samun ƙarin makamai da kayan aiki da kuma ƙoƙarin da za mu samu jami'an tsaro waɗanda za su ƙare ƙaimi wajen daƙile wa dukkan wani hare-hare da zai shigo daga wannan yankin. Shi ne na gaya maka cewa yau matakin da aka ɗauka, akwai 'yan majalisar mu na tarayya da suka yi mitin a Abuja, suka miƙa kokensu ga shugaban hafsan hafsoshi na Najeriya da shugaban hafsan hafsoshin ƙasa da sojoji. Kuma akan wannan dalilin hafsan sojojin ƙasa zai zo Katsina gobe wanda za mu yi mitin da shi. Kamar yadda na ce, abu ne wanda ya shafi tsaro. Abin nan za mu ci gaba da bakin ƙoƙarin mu, amma wasu abubuwan ba za mu hito mu bayyana su ƙarar ba, da nasara muke son mu samu. Kuma ka sani cewa wannan yaƙin ba muna shi da 'yan ta'adda kaɗai ba ne ba. Akwai bara gurbi na cikin mu wanda suke ba su rahoto, wanda kamar yanzu harin da aka yi wannan unguwar Mantau, ai an samu dama ne da wani ya ba su labarin lokacin da ya kamata su zo, lokacin da aka tabbatar da mutane suna masallaci ba su ɗauke da mataki na kare kansu, sannan aka zo aka afka masu. Amma a baya duk ƙoƙarin da aka yi na afka ma waɗannan mutanen ba a samu nasara ba, tunda su ma suna bakin ƙoƙari wajen kare kansu. To saboda haka matakai za mu ci gaba da ɗauka, kuma insha Allah wannan abun ba daɗe ba za a ga nasarorin da za a samu insha Allah.
To muna godiya sosai Alhaji Faruk Lawal Jobe, muƙaddashin gwamnan jihar Katsina.
To mun gode ƙwarai Haji.
DW Hausa Hausa Hausa.